A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ai dan wasa, 'yan kasuwar jihar Sokoto wallahi ba ƙaramin arziki sun kai ba samun Ahmed Aliyu a matsayin gwamnan jihar Sokoto. Saboda abin da zai baka mamaki dan wasa, wai saboda tsabar renin hankali da mai da mutane kamar ba san abin da suke ba. Wasu ina ga mutanen can da sun ka wuce suna ganin kamar duk abubuwan da suke kamar babu wanda ya kula da su. Duk abin da haka kawai yau inda an ci shugaba ki mutane na nan kalle da kai. Kaka tunanin wai kai kana da wata dubara ko kuma kana da wani wayon da zaka yi wani abu kowa bai sani ba. Wallahi once kana jagorancin jama'a, to duk abin da haka yi wallahi ana nan kalle da kai. Duk abin da kai wanda haka ka tunanin wai ba za a sani ba, wallahi sai an san shi. Yanzu kana labarin dan wasa, binciken da an kai ya nuna cewa kasuwar jihar Sokoto jingina an ka bashi ta, jingina ta ita an kai. An jinginar da kasuwar jihar Sokoto, su 'yan kasuwa ba su sani ba. Yanzu ƙoƙarin da mai girma gwamna annan yana yi, yaya za a yi shi kwato ta, kuma na tabbatar da tunda an tabbatar da jaritacce na wallahi zai kwato ta. Saboda haka ina ba 'yan kasuwa shawara su yi haƙuri, wallahi muna da kyakkyawan niyya a kansu. Wallahi mai girma gwamna yana da kyakkyawan niyya a kansu. Wallahi in suka yi haƙuri, ko kuma kowa ma 'yan kasuwa kaɗai ba, jama'a Sokoto gabaki ɗaya sun kai haƙuri, za su ga abin da suka so. Alƙawallan da an kai duka one by one da izinin Ubangiji, in dai an haƙuri wallahi za a cika su. Bai da abin da ya kawaɗi ko da yaushe, ko kuma abin da a cikin duk wanda aka kusa da shi ya sani. Kullun ya motsa tunani ne ya za a yi taimaki 'yan kasuwa. Taimakon da ya son ya yi musu, su irin wanda suka tunani, shi wanda a cikin zuciya ta ya wuce wanda su suka tunani ga rayuwarsu. Saboda haka ina ba su shawara su ƙara haƙuri, insha Allah komi zai zo hannunsu kuma za su ga yadda suke so. In ma ba su sani ba, to yau su sani wurin kasuwancin su jinginar da shi an kai, kuma ana nan ana ƙoƙari insha Allah a kwato shi. Yanzu ka duba ka gani, duk da waɗanda a cikin fatin na PDP jihar Sokoto, wallahi wallahi in dai sun keɓanta su gehe sai ka suna tsine ma wancan tsohon gwamnan nasu saboda rashin adalcin da ya musu. Kawai shi ya zo Sokoto ya jagorance mu da kwashe kuɗin mu, kawai abin da ɗauke mu mutanen Sokoto ba mu san abin da muka yi ba. Shi dan Abuja ne zai zo jihar Sokoto ya ɗibi kuɗin ku shi yi gaba da su, shi faɗa muku maganganu na ƙarya, masu hawa su hau. Mu da mun ka san abin da muka yi, mu san duk abin da kai wallahi ƙarya ce. Da fatan wancan cutar da an kama ni dai nau haƙi wallahi ban yahi ba. In wasu sun yahi kuma ni dai, amma dai nau haƙi ni wallahi ban yahi ba. Da fatan Allah taimake mu kuma shi kwato mana haƙƙin mu duk inda shike.
Zo muna farin ciki, Alhaji Abba Shehu Tambuwal a kudancin Sokoto gaba ɗaya kai ne gambun Alu da Amadu.
Haske zo muna farin ciki, Alhaji Abba Shehu Tambuwal a kudancin Sokoto gaba ɗaya kai ne gambun Alu da Amadu.
Hausawa kan ce in Allah na son ka tsintuwa yake baka. Jama'ar karamar hukumar Tambuwal sai godiya ga Allah domin kun fi kowa sa'a da dattijo kuma jinku gatan al'umma Alhaji Abba Shehu Tambuwal, ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Tambuwal a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Tambalawa, wannan lokacin za mu ga ruwan ayyukan raya ƙasa da taimakon jama'a domin ci gaban yankin Tambuwal, kamar dai yadda kuka san Abba dama wannan aikinsa ne. Taimakon 'yan kasuwa da manoma na cikin abin da Abba ya sa gaba domin ganin yankin Tambuwal ya ƙara zama zakara wajen samar da abinci da ayyukan yi ga matasa. Kuma 'yan boko, Abba ba zai bar ku a baya ba domin akwai tanadi na tallafa muku da samar muku da ayyukan yi bayan an gama karatu. Irin dai yadda kuka san yana yi tun lokacin da yake aiki da gwamnati. Jama'ar karkara, ku sha kurminku domin za ku samu ayyukan ruwan sha, hanyoyi, wutan lantarki da makarantun addini da na boko, kai har da ginawa da kuma gyaran masallatan Juma'a da hamsa salawatu, duk a ƙarƙashin jagorancin Abba Shehu. Ko dai ku tabbata kun fito ranar zaɓe ku jefa ƙuri'unku ga Alhaji Abba Shehu Tambuwal domin zama shugaban ƙaramar hukumar Tambuwal saboda samun sauyi mai amfani. Wannan saƙo ne daga kamfanin ɗan wasa Mubi Sokoto.
Ɗan siyasa malami kuma ɗan malam walla an gama. Alhaji Abba Shehu Tambuwal ce amma Allah ƙara lafiya.